من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mukan taru mu zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu. Da fatan Allah ya saka da alheri. To kamar yadda na faɗa, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. Na sha faɗa, an yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya. Sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallahu. Ba taɓa samun annabin da ya zo ya saɓa wannan kalmar ba. Har nake lissafawa, akwai Annabi Adam, shekara 1000 yayi a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10, Jibrilu isaukan daga Rabbil Alamina. Ya samu mutum 40,000 masu imani. Akwai ɗansa Annabi Shisu ɗan Adam, ya gaji wannan annabta, ya shekara 950 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu aka ba shi littafi ɗai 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 guda 50 daga sama Jibrilu isaukan mar. Ga littafi 10 ga 50 nawa kenan? 60. Ɗa da uba littafi 60 Allahu ya ba su. Ya sa mutum 45,000 masu imani. Akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi guda 30 daga sama. Ga littafi 30 ga littafi 60 nawa kenan? 90. Akwai suhufi Ibrahim, akwai littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90 nawa kenan? Annaba huɗu littafi 100 Allah ya saukar musu daga sama. Waye ka littafin? Jibril alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145, ya sa mutum 180,000 masu imani. Attaura aka saukar da ita ga Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To da aka zo kan annabi, na sha faɗa, dukkan annabawan nan na Allah ba ɗan shekara 100, daga ɗan shekara 180, ɗan shekara 140, ɗan shekara 500, ɗan shekara 1000, duk annaba mai ƙananan shekaru shine Annabi Muhammadu. Shine shekararsa 23 kacal i musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan shekarun annabtar manzan Allah. Wancan shekara 40 yana gwarzo mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, masanin haƙƙin ɗan adam. Duniya lokacin ta kallace shi, da ya magana sai a rubuta, ko motsi annabi sai an ce kayi motsi, ce kaza ne isa na motsa, sai a rubuta motsinsa. Yasa kaji ana kitabu wa sunna. Qur'ani daga bakin annabi aka ji, tun daga alifin zuwa sinun a bakin manzon Allah aka ji shi. Sunna kuma shine Qur'anin a bakinsa aka ji, sunna kuma daga jikinsa ta fita. Shi yasa kaga duk Qur'ani kaf ba suratu salat, amma akwai suratu Muhammadu. Saboda mai duk Qur'ani ba sallah raka'a biyu. In na ce kayan sallah raka'a biyu baka isa kan ba, daga alif lamin zuwa minal jinnati wan nas. Bayan da Allah ya ce a sallah raka'a huɗu duk Qur'ani, azhar, la'asar insha babu, magariba babu, tun daga farko har ƙarshe. Ina sallah take? Tana jikin Annabi Muhammadu. A jikinsa aka yi kwafin ɗin sallah. Yasa aka sa suratu Muhammad. Girman sallah ba a ce suratu salat a Qur'ani ba. Saboda me? Saboda a jikinsa take. Sadda annabi iba yana a duniya, duk duniya ba a sallah kaf ɗinta. Littattafan nan 100 da guda uku an jirkita su, an baddala su, an gayyara su, ba a aiki da su. To duk da na ga lokaci ya ƙure, an ce za a yi bayani akan yaƙoƙa. To da ni na ga yaƙin zai tsawo, aƙalla ya awa 1.5 ko awa 2, da sai mu ƙyala yaƙin, mu faɗi kalma ɗaya kaɗan. Da dama dai lokaci ya riga ya tafi, wannan ma dai taɓawa ake, ko dai a yi na yaƙin. Eh, to a yaƙin. To gaskiya ne ai, Na faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi ɗai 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 guda 77 a cikin shekara 10. Duk kasuwar duniya in ka je ka tadda littafi ko kamar ƙawa'idi ne, a zamanin manzon Allah babu shi. Daga baya aka fara da wannan littafi a zamanin Annabi. Kai, Ƙur'ani ma ba a haɗa shi ga jumlar Ƙur'ani ba, babu shi. Shi sa duk sabon manzon Allah ba guda ɗaya a zamanin Annabi wanda ya haddace Ƙur'ani, babu shi. Sai bayan wafatin manzon Allah aka zo aka haɗa Ƙur'ani har aka samu aka haddace shi. Yasa kake ganin Annabi a wannan shekara guda 10 kacal Ƙur'ani ya gama sauka, aka yi yaƙi 77, aka fidda rabon gado, harkar cinikayya, harkar aure da rikicinsa, ka duk abin da ka gani yanzu ana juya shi. A zamanin Annabi Muhammadu ba a yi littafi guda ɗaya a kansa ba, sai bayan wafatin manzan Allah aka yi. To ayya za a yi. To a gurguje, kamar yadda na faɗa, Annabi ya yaƙi 27 a cikin 77. Ya fito filin daga haka ya tsaya a 27, ya riƙe takobi a guda tara, ya kai sara an masara, ya kashe mutum ɗaya tak, shine Ubayi ibn Halfi. Shi kaɗai Annabi taɓa kashewa. Shi ma alƙawarin su ne da manzo Allah. To ba nan zan ɗauka ba. Yaƙin Uhudun duka aka yi shi ko an gama shi? To ba mu ɗauki yaƙin Khandak ko yaƙin Ƙarƙaratul Kudri ko yaƙin Sawiƙa, da yake ya ƙoƙan shi na Annabi za ka ji su wasu iri. Ga kuma yaƙin Badar Kubra. An yi Badar? To ba mu Badar a gurguje. Yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da na to ba mu yaƙin Khandak na kurkusa. Yaƙin Khandak shine yaƙin Ahzab, shine yaƙin Gwalalo, shine yaƙin da duniya ta tara wa Annabi Muhammad a wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ainihin Madina, sai mutanen Gaɗafana, mutanen Banu Sulaimin, mutanen Wadin Nakali, mutanen Yamama, mutanen Maka, mutanen Tufa, Juhfa, mutanen gasunan gaba ɗaya sai suka samu a Haɗab ibn Huyayi, suka ce kai ba Yahude ne, ko mun san kana da ƙarfin runduna, ka je ka haɗu da Abu Sufyan ibn Harbu, shi ma baya son wannan annabin, ana so a tumɓuke asalin la ilaha illallah. Amma ba a mataran dangi ba, ana ganin sa ƙarami, to yanzu ya girma wannan annabin, da kun fito gagara ku ike yi. Suka ce haka ne. Aka zo aka samu Abu Sufyan, aka ce abin da muke so zami, muna so mu tumɓuke la ilaha illallah gabarin duniya, za a yi? Sai ya ce mutum 10 za a kashe kawai, shi kenan. Ice da shi annabin akwai wani ana ce ma ɗan Abu Quhafa, shine Abubakar Siddiqu, akwai Umar ɗan Kaɗam, akwai Usman ɗan Affana, akwai Aliyu ɗan Abu Ɗalibi, akwai Abu Ɗalha, akwai Abdurrahman ibn Aufin, akwai Sa'adu ibn Ubada, akwai Aqramal Ajalani. Ilin ba aka ce wa'annan aka kashe su to an murkushe la ilaha illallah. Sai aka ce to ya za a yi? Sai aka ce ƙabilu ƙabilu a raba jinin Annabi a kansu. Ya za a yi? Shine yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi, yaƙin da inuwar ka sai ta baka inuwar ɗan uwanka ma sai ta firgita ka a yaƙin. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ina Madina, can kuma suna kulle kulle, sai Abbas ya rubuto wasiƙa zuwa ga Annabi, ya rubuta wasiƙa daga hannun Abbas ammanka, ya ɗana Muhammad ɗan wajen Abdullahi Rasulillahi, mutanen Makka sun yi taron Ahzab, za su rufan maka su murƙushe ka, ka kula gabanka da bayanka, damanka da hagunka, tsakiyarka da samanka. Wasiƙa ta zo gun Annabi, sai Annabi ya tara sabai, sai ce ku bani shawara, ya za a yi? An ce wa'annan mutane ga tsarin da suka yi. Sai suka ce ya Rasulullahi, mun yadda kai annabin Allah ne, mun yadda Allah ɗaya ne, mun yadda Ƙur'ani gaskiya ne, duk inda kake ganin za ka yi da mu, ka yi da mu. Sai Annabi ya ce to sun ce za su danno mana ta gabas, ta yamma, kudu, arewa, ya kuke ganin za a yi? Akwai Salman Farisi a cikinsu. Sai ce to salamu alaikum ya Rasulullah, a yaƙin Gwalaloma, yaƙin Khandak, a kewaye Madina da rami, ramin tsawonsa tsawon kama guda biyu, shine tsawon mutum guda biyu a tsaye haka, doki bai sai tsallako ba bare mutum. Mu muna nan tsibirin, su suna can, in mutum ya hauro mu kashe shi, namu ba zai haura can ba. Yace haka ne.
Wannan yaƙin kuka ce irin wannan muka yi mu a can Paris lokacin da aka danno mana yaƙi. Annabi ce a ɗauko dugogi, aka ɗauko duga mi'iwala da yawa, aka ɗauko tebur. Annabi yawa da mutum 1000, ya ce mutum 500 su haka, mutum 500 su ɗeba ƙasa. Aka fara ana, sai aka tadda wata kamfa ta ƙi karɓar mi'iwala diga, da an dake ta sai diga ta lauye. Aka zo, ya Rasulullah, ina rumfa. Aka ce wallahi wata kamfa ta ƙi karɓar diga. Sai ce ku gafara nan, ku zo mu je. Eh, ka san manzo Allah yana zuwa jirge mayafinsa haka, ya ce ku ban digas. Abubakar ce ya Rasul, ce tsaya ga Abubakar yadda ake, tsaya ga yadda zan mata. Asa annabi sadaukin sadaukai ne, akwai ƙarfi. Da ya kaɗa ikalli dutsen idan shafa kansa, ya ce bismillah tas, sai ya tarwatsa shi. Sai haka a tsakiya ya ce to ga birnin Sana'a na buɗe shi a hannuna iki, ga birnin Paris shi ma zan buɗe shi a hannuna iki. Abu Sufyani yana can sai ce kaji ba mun ritsa shi ya rasa yadda wai birnin Paris, Paris mayaƙa, wai shin zai bi. To Annabi Muhammad a cikin ramin ya ga birnin aka nuna masa. Ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya babun Ahzab. Wannan magana wani abu ma rage ma ne ta ƙasa annabi aka rinka nuna ma gari garin da zai buɗe a duniyar wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ɗan matsa, i kuma ɗagawa tas, sai kuma darewa. Sa'adu ya haka zai ɗebe, sai je an tura hannunsa an ɗeba dutsen gaba ɗaya da ƙasa an mai da ita gefe, bai ga kuma mai ɗebewa ba. Ashe sadda idoka za a ɗebe, Allah ce Jibrilu shi yake aiki da kansa, je ka zo mai ɗebe makasa ka kuma ɗebe masa. Ya kaji matsayin manzo Allah, in an haƙa to mala'iku ne za su tashi a ɗebe ƙasa. Ƙarshen mu'amala ido ke ɗayar ta buɗe, to sai ga waje ya samu, sai annabi ba da diga. Aka ci bugar haƙawa, ana haƙa, ana haƙa, ana haƙa, can sai aka tadda wani dutsen irin wannan. Aka zo aka ce Rasulullah, kan mu gajiyar da kai, wallahi mu ka samu kai ne, wannan digar ba ta karɓa. Sai annabi ce ku gafara ga yanda za a yi. La ilaha illallah. Da ya karɓi diga iga ta lawaye, ya ɗan jajjata a hannu kamar cingan, in miƙar da ita, ya miƙar da ita, ya mata tsini. Sai ya ce Abubakar riƙe digan nan. Nan ne ya ƙi haƙuwa, aka ce, ya ce kai mu da muke so mu yi sauri, ya haka da hannunsa haka. Sai sahabbai suka ga wani abu a jikin hannun Annabi Muhammadu yana fitowa. Da ya wujijjiga haka sai kamar tartsatsin wuta haka in nan da zai kawai sa zar ƙofa ta samu kawai shi kenan, magana ta kare. Annabi Muhammadu kenan. A yaƙin mai, a yaƙin Khandak, yaƙin Gwalolo, yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi. Annabi ya gama rami gaba ɗaya, aka kewaye Madina, ga sha tsakiya. Annabi su 3,000 ya fito wannan yaƙin, wanda aka ritsa su kenan, ba shiga ba fita, ba ci ba sha a wannan yaƙin. Sa Abu Sufiyanu su ɗai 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 su 15,000 ne suka warwatsa ko ina, gabar, yamma, kudu, arewa. Akwai mutanen Banu Gaɗafan sun yi alkawari da annabi ba za su yaƙe shi ba, zai yaƙe su ba. Huyai ibn Akhtab ije ya sami ce ba fa yaran ku ba ne, Balarabe ne fa, ko Balaraban nan mu ba mu yarda da annabtarsa ba, ya za ku haɗa kai da shi ku kuna Yahuda, in muka gama da shi kanku za mu zo. Sai suka warware wannan alkawarin gaba ɗaya. Sai fa annabi aka zo ma tanan tanan, ba wata masaya tsinke, duk duniya ta taron masa. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah yana gaida kai. Mutum ɗaya ne a cikin ku zai mutu tak, yaƙin kuma Allah ya karɓe shi da kansa. Magana ba ta ƙare ba, Allah ya shiga cikin lamari. Manzo Allah ya ce shukuran shukuran shukuran. Sahabbai suka taso, ya ce duk ku haƙuri, ba wanda zai mutu ana. Kaga dai an kiransa yaƙin Ahzab. Annabi ce mutum ɗaya ne tak Allah ya ce zai rasu, amma ba da shi ba mai mutuwa. Sai ga Jibril ya zo, Mika'il ya zo, Israfil ya zo, Azra'il ya zo, su huɗu suka kewaye annabi suka yi makawanya. Allah ya ce me kake so ai? Busa su za mu yi ko dukan kansu za mu, ko kuma takobi za mu sa kat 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 sai dai kaga suna zuba. Sai annabi ce to an ba mu shahada, duk da Allah ya ce ba mai mutuwa. Idan aka yi musu haka ba sa ganin mu muke musu, sai su rinka ganin cewar ba mu muka yi yaƙin ba, wasu abubuwa ne daban. Dama suna faɗa suna cewa aljanu ne da mu. Ko dai ku mala'ikun ku shigan mu ta Laraba ku fito a cikin mu, ya zama ga mu ga ku ake yaƙin, Ko kuma ku koma gu ɗaya ku zira mana ido ku ga yadda za mu. Kaji Annabi Muhammad Jibril ce a'a, kaji abin da ya fi zaɓa a dake su su daka, haka yake so.
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to haka manzo Allah yake, ai dan wai kai aiki, dan kar ka je gida ka kwanta. Annabi fitowa yi wa Allah aiki, kai ma dole ka fito kai aiki. To wannan ta sa ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya suro mar da iskan nan sarsarin atiya, ta zo daga sama ta dira haƙi zuwa gaban Annabi, ta ce Allah ne ya aiko ni wajenka. Ya ce wa'annan rumfunan nasu da tukwanen nan da kayan abinci da kayan giya, Allah ce in tattara su ni iska, in tattara su in ɗebe su in sama, in je in kai su wani gun in dawo. Sannan ɗebi wa'annan makaman nasu da dawakan nasu da raƙuman nasu in tattare su gaba ɗaya in ka tsakiyar askaranka in ajiye, sun zama ganima a wajenka. Sannan kuma zan shiga tsakiyarsu in tada ƙura. In na tada ƙura, mala'iku za su yi su jijjiga ƙarfe. Duk wanda yake gun kafirin bai sai ya tsaya ba. Allah ya ce kalma ɗaya za ka yi ko biyu ka ruguza yaƙin gaba ke ɗayansa. To ka ji Annabi Muhammad a yaƙin da duniya ta taron masa. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ga sabai a kewaye da shi, an samu kwana 5 ba ci ba sha ba komai. Sai manzo Allah ce a cikin ku ba wani mai tanadi? Abdurrahman ce ya Rasulullah akwai dabino amma bai fi kwano ɗaya ba. Sai ce kawo shi, ai da yawa dabino kwano ɗaya, mu 3000 ne, ai zai ishe mu ai. Kaji manzo Allah, kwano ɗaya ba yanzu kwano ɗaya ko munan muka daka ma wawa ai ma cinye shi a marmarce. Ya ɗauko wannan dabino kwano ɗaya tak ya zube a gaban Annabi. Sai Annabi ce Abubakar zo man, ɗebi dabinon yanda zai ma. Ya Rasul ɗaya ma ce a'a ɗaya ma kaɗan. Bi bai ce bi ma ya ma kaɗan, ci 15. Ya Rasulullah mu 3000 ne, ce ci 20. Ya Rasulullah mu 3000 ne, ce ci 25. A'a, sai Abubakar ya tsaya iya nan. To ya san in yi faɗa har dabinon ya ƙare sai Annabi ya faɗa kuma sai kowa ya ci. Abubakar Saddiq ya ɗauki guda 25. Ya ce ina Sa'ad ibn Zurarata ɗan Madina ne, ya ce gani, ce zo kai ɗebi 30 a nan. Abubakar 25 ɗaukai ɗebi 30. Sai cutar Rasulullah sai ya ɗebi guda 15. Sai ya ce sun isa. Annabi ce a'a ɗebi 30 ɗin ka yi ɗiba. A taƙaice duk wannan rundunar kowa izo in ka ɗau 30 sai ya ce kai ɗauki 35. Duk wanda ya zo ƙarin biyar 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 aka rinƙa yi, duk aka gama ɗiba kowa ya ɗiba. Abubakar ce wallahi dabinan ƙaruwa yake, ana ɗauka yana ƙarar da kansa, yana ɗauka yana ƙaruwa. Gu dabino ya cika him a gaban Annabi, da ka ɗauka sai wani ƙaru. An gama ɗauka mutum 3000 kwano ɗaya sun gama ɗiba haƙƙi zuwa kan na ƙarshe, kuma ga dabino him a gaban Annabi. Abdurrahman ce na ya ce auna dabinan ka gani kwano nawa ka saci? Har ai kwano ɗaya ce, auna ka gani. Sai da ya ƙirga kwano 9 a gaban manzon Allah. Shi sa ga shi Annabin ya taɓa abu ƙaruwa abin yake. Shi sa Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali sadda ya ɗau Annabi izo gidan, in ya dafa gurasa gidan sai ce ka kowa ya ci, ku bari mai albarka ya zo ya sa mana hannu ko da ba zai ci ba. In aka gurasar guda 7 ce za a yi, sai ya ce ɗana taɓa gurasar nan za ta yi albarka. Annabi ɗauke ta ita taɓa sai ya ce kaga dan albarka ta ɗan ɗora ta a cikin ka koyaya. Annabi ɗaɗɗora ta ɗaɗɗora ta sai ya ce ka gama ɗora, ya ce to a ajiye ana. Sai Annabi cire mayafinsa sai ya rufe gurasas. Sai ya ce Aqilu zo ɗauki, sai ya ɗau gurasa. Ina Jafar zo ka ɗauka. A taƙaice duk 'ya'yan Abu Ɗalib su 8, sai kowanne ya gama ɗauka sai Annabi ce to wannan za ku ci kwana 7 ba za ta huce ba, kuma in kun ci a jikinta akwai romo. Kaji Annabi Muhammad. Kaji in ka duba Nurul Anwari haka ike, kowa sai da ya kwana 7 gurasar bata huce ba bata bushe ba, kuma in ka gatsa sai ka ji romo a jikin wannan gurasar ta taɓa jikin mai albarka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
sallallahu
To wannan tasa duk abin da Annabi ya taɓa ƙaruwa yake. Wannan tasa sahabban nan gabaki ɗaya sai Allah ya turo wannan iska, Allah ya turo Jibril alaihi salatu wasalam shi shiga tsakiyar wannan iska sai ta da ƙura, guguwa fa ta tashi a fadar Annabi, ta tashi a fadar kafiran, suka rinka jin ƙarar makamai, kowa yana dukan kowa. Abu Sufyanu sai ce ya ku jama'ar mutanen Makka, ina 'yan Banu Sulaimin, ina 'yan Gaɗafana, ina 'yan Rudam, ina 'yan kaza, duk suna cewa ga mace kowa ikul da na kusa da shi. Mutumin fa yayi gizo ya zama ko ina shine a kusa da mu, gashi nan Annabi Muhammad Manzo Allah kuma ga yayi can a tsaye.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ba ko ina na zama, ina nan ina kallon ku, Allah ne ya turo mana da taimakonsa, taimakon Allah ya fi ƙarfin kowa. Wa makaru wallahu khairun, haka Allah ya ce. Allah ba makiri ba ne? To haka ne, ba haka ya ce da kansa ko? Ko sai na yi shari'a dai in ce Allah ya to shi ne kuna kulle-kulle akan annabi, annabi yana kwanci, Allah yana kwancewa, ku kuma yana kulla muku, in yi kulla muku ba ku da mai kwance muku. Wannan tsarin Allah kenan. Wannan iska fa ta jijjiga duk abin da na faɗa, ta rarraba kowanne. Sannan da iska ta tashi ta zo gaban annabi, me kake so? Annabi ya ce duk a kore su. Abu Sufyan ya ihu, ihun nan da zai yi kankace me, sai ga tantagarya gun da mutum 15,000 suka zauna. Iska in ta ɗauke ka te gaba da kai sai ta haɗa ka da dutse kau, sai ka suma anan, ko ta haɗa ka da bishiya kau, sai ka suma anan. Kankace me, sai ga fili, Annabi Muhammad ya fito. Sai Abu Ɗalha ya ce ya Rasulullahi, matata ta yi wani abun ƙoƙari kaɗan, wallahi wata ‘yar fulawa ce ta ɗan saka gurasa, gurasan nan ta rabin kwano ce. Sai annabi ce to ya aka yi? Ce ya Rasulullahi, kai kaɗai aka yi wa, kai kaɗai za ka ci gurasa, ba na so kowa ya taɓa. Sai ce mu je a gani. Aka je, annabi ya duba murhun gurasa ya gani, sai ce an yi romo? Aka ce a wallahi sai wannan akuya, ita kuma ga ta nan ƙarama ce. Sai annabi ce ta waye? Ce ai ta matata ce. Ya ce in kuma a yanka ta ya Rasulullah, yanka ce a yanka. Ce to a yanka ta mana. Aka kamo akuya aka yanka, aka zuba ta, aka yi romo. Annabi ce ka a ci kan, ka a ci kai da kafas, wato kai da kafa a ware su. Aka ware su gu ɗaya aka ajiye su. Annabi ce to a zubo gurasar. Aka zubo gurasar aka gaba ɗayanta a cikin kwano. Sai manzo Allah ya ce kai Abubakar, a waro mutum 50. Abu ɗaya ce ya Rasulullah, taka ce kai kaɗai? Ce a tsaya, kowa zai ci, waro mutum 50. Aka yi wa kwano da'ira. Akwai wannan a ƙaramar ajalani, ina da babban hannu, ina da katuwar lauma. Ya kalle ta sai ce ya Rasulullah, kenan yanzu wannan in muka diran mata ai sauran ba za su samu ba. Kankace mai ana wannan ya ɗiba da ya lauma ɗaya yayyayyayi ya haɗe sai ji ya ƙoshi. Sai ya Rasulullah, in an gutsuro ta an fito da ita ba laifi? Ce ka cinye ta. Mai ce ai ba za ta cinye ba, ai ne zata zan iya cinye ta duka wannan ta kwana, ashe ba za ta cinye ba. Mutum 50 suka ci, mutum 50 da mutum 3,000 suka ci wannan gurasa. Sannan Annabi Muhammad ya ce a ɗauko Abu Ɗalha, ɗauko igiya ta turken wannan akwai, aka ɗauko ta. Sai ce ɗaure mun iya wuyan, aka ɗauke iya wuyan. Ya ce zuba ƙafafun a jikin fata, aka zuba. Annabi cire mayafi sai ya rufe ta. Sai ya ce Abu Ɗalha, ungo ja ka kai mata tun akuyarta. Ya ce ya Rasulullahi, ai kai ne. Ya ce kai dai ja. Ana ja sai ga akuya ma ta fito. Annabi Muhammadu kenan. Wallahi wannan bi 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 ta ninka haifuwa mace da namiji sai da ta haihuwa 40. Shi sa shi Annabi Muhammad, yan uwa, annabi ne gol. Duk wanda ya same shi ya samu duniya, ya samu lahira. Duk wanda ya rasa manzan Allah ya rasa duniya kuma ya rasa lahira. Domin me? Shi annabi da shi Allah ike yi. Da Allah ya tashi a khaliqu zarra, kan Allah ya kirkiri jismiyar jiki, ai rai Allah ya fara fitarwa tukun. Ran annabawa, ga ran mala'iku, ga ran 'ya'yan Adam, tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa da 'ya nan gaba da za a haifa. Allah ya ƙirƙiro ran ya tara abu ɗaya. Don Allah ya nuna musu waye manzan Allah. Da Allah ya tattara su, sai ya ce da annabawan nan a ruhi, da mala'ikun nan a ruhi, da sauran mutane gaba ɗaya, sai Allah ya tambaya, alastu bi rabbikum? Shin ba ni ne ubangijinku ba ne? Annaba suka shiru, mala'iku suka shiru, bare kuma mun fara hula. To mala'ika ya shiru, kai me zaka ce? Annabi Muhammadu yana ruhi sai ya fito ya zuhuri, Allah kuma sai ya buruzi. Kaji annabi da ya fito a haka a ruhi, sai Allah ya fito a tinkin tsuran zatinsa. Annabi kalla ya ce bala anta rabbuna, haka ne kai ne ubangijinmu. Yace na rantse da zati na kaf halitta ta ta yanzu ta gaba, in ne magana ba wanda isanta zai ban amsa sai kai kaɗai ya Muhammad. Kajin da Allah ya ce masa. To daga nan Allah subhanahu wataala da ya gaya manzo Allah wannan kalma, sai Allah ya ce da annabawan nan da mala'iku ga baki ɗaya, ku shaida ni Allah da na ƙirƙiri mai wannan suna ne imani da shi. Allah bai da zuciya, bare mu ce ta ina imanin Allah ya shiga ga manzo Allah. A dan ya nuna musu waye annabi, sai ce kowa sai ya imani da shi tun daga yanzu.
Har izuwa ƙirƙiri duniya ta faru, har izuwa tashin alkiyama. Ba wanda zai zo guna ba wannan bawan na an karɓe shi, babu shi. Kuma in ibada za a yi mu, in ba shi ibada ni Allah ba zan karɓe ta ba. Har yanzu haka yake a rubuce. Baka isa ka bauta wa Allah a fili ko a ɓoye ba annabi ta yi ba. In ko akwai ibadar da ka taɓa yi Allah a fili ko a ɓoye Allah ya karɓa ba annabi, laɓe a kwanacin ɗan rubuto takarda, turo yaro ikata nan. Ka ce ga wata ibada da kai Allah ba annabi Allah ya karɓe ta, babu ita. Kowace irin ibada ce. Sai annabi ya samu hannu. Kai ko Qur'ani ne ya magana, an annabi ya ce kaza ba, Qur'anin baya aiki. Ba mu baka misali guda ɗaya. Ba ma alwalan za mu sallah? Farlan alwala nawa ne a Qur'ani? Guda huɗu ne. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai annabi ce Allah ya faɗi guda uku, guda huɗu, ni kuma ga na uku a zuba su. Farlan Allah kowa nan zai ce da ni bakwai ne ko ba bakwai ba ne? To kai na Allah ka ki na annabi, ka ga wancan na Allah zai karɓi ko zai karɓu? Sai ka sa na kuma yazo ce ga sunna ta guda takwas, sunnoni na na alwala takwas, sai kuma cusawa a cikin wa'ancan guda bakwai din. Sai ce ku zo, yi wanke hannunsa iyana, yace ba shi a Qur'ani. I wanke nan so uku, ba shi a Qur'ani. I kuskura baki, ba shi a Qur'ani. I shaƙa ruwa. Duk da ya gama sai ce wa'annan ni na zuba sai an yi su, wancan kuma Allah ne ya faɗa, nawan ma har yafi na Allah ya kuma sai an yi su. Haka ne ko ba haka bane? Kaga kenan duk abin da za ka yi sai annabi ya shiga cikin wannan al'amarin naka, sannan Allah zai kula da wannan abin naka. Ko na taɓa faɗa, hatta kiran sallan nan da muke yi, na taɓa faɗarsa. Kiran sallan nan da muke yi, da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me za mu yi ilan mu sanar da kiran sallah a tare aiwa Allah ibada? Ya ce ku ban shawara. Sa'ad ya ce ni dan farauta ne da, amma na daina farauta da aka aiko ka, na zo in bi ka dan mu kafa la ilaha illallah. Ya Rasulullah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busar ƙaho. A bani ƙahon barewa rera da an ji a to a ce ga sallah, annabi ce a ba za mu yi ƙaho a masallaci ba, Yahuda ne za su. Wani ce to ya Rasulullah, ga wata shawara, a ban ƙarfe da ƙarfe da lokaci yayi a haukan dutse kyalan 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 a to, annabi ce a nasara ne za su. Wani ce ta Rasulullah, a haɗa wuta man, ice majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Ya Rasulullah, ba mu shawara. To ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah a tare a yi masalla. Wannan kiran sallar da muke yi baya cikin Qur'ani, baya cikin sunnar manzon Allah, ma'ana ba annabi ne ya faɗe shi ba. Mafarki ne na sayyidina Umar bin Khattab da Abdullahi da Abama Haruza da Akaramar Ajalani, su biyar ne suka yi mafarki, an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba suna ɗawafi, ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan sai suka farka. Aka zo aka yi sallah asuba, Umar ce ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi jiya na an ɗauken daga nan garin Madina an kai ni Maka, sai karanto wannan kiran sallah, annabi ce kai wannan kiran sallah yayi. Sai ga Abdullahi ce kai ma yayi, Abu Haruza kai ma yayi. Ice a sanar da kiran, sai aka sanar da Bilal ibn Rabah, ya zo ya so ɗaya, annabi ya hau munbari, ga annabi ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, wannan kiran sallar ba daidai kuke ba kuma kuskure ne a cikinsa. Annabi ya canja fuska, idan sai ya kaɗa tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓan gyaran, in ce ai da gyaran nake. Allah ce a gaya mai ake ta kwaɗa ma kira ba sunanka a ciki, me wannan? Allah ce ba za a yi kiransa shi kaɗai a baka ba, in dai ba za a jona ka da shi ba, ka a kuma kiransa a kowane masallaci. Sai in an faɗe shi Allah ya ce a faɗe ka, kuma ka daina jin nauyin girman faɗaka da Allahu yake yi. Sai ce Jibril ni ko ice ya Rasulullah, da ka san yadda kake a sama ko ƙasa bai san ka ba, mala'iku su suka san ƙadarinka a gun Allah. Allah ya ce duk masallacin da yake duniya daga yanzu Allah ya sa doka ka a kwaɗa maki da shi kaɗai bai ga sunanka an jona ka da nasa ba. To a ce ya ce ya Rasulullah, an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. Allah ce an ba faɗi wannan ba to ka a kuma kiransa a wannan masallaci, kuma an yi sallah a masallacin Allah bai karɓi wannan sallah ba. Haka yake har yanzu a rubuce. To da Allah me za ka yi ba annabi kuwa? Ko akwai shi? Aka zo iqamar sallah, iqamar sallah tun da duniya take ba a taɓa iqama ba a duniya sai a zamanin manzon Allah.
In ka bannan ka tambaya ka ce Annabi Ibrahim ya taɓa iƙama ya sallah ba. Haka Annabi Isa, haka Nuhu, kai duk annaban Allah kaf ba ne ya taɓa cewa sau ya yi kama aka yi sallah sai zamanin Annabi Muhammad. Allah ya ɓoye iƙamar, ya ɓoye sauun ma, ice al'ummar ƙarshen zamani ta manzan Allah ita za mu yi wannan kyautar. Kyauta ce Allahu ya mana, muke renawa. Aka zo aka rero iƙama, Allah ya tsaye da ita, ya ce mun sa ka a kiran sallah. An tsaya gaban mu tsayuwa mai haɗari. Ya kamata Jibrilu mu saka shi a nan. Aka ɗau annabi a iƙama shi ma aka saka shi. In ka ce ashhadu, Allah ya ce ai mata furada, a kaɗe ta ai ɗaya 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 a sa annabi ciki. Aka yi ta ɗaya ɗaya, an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba shikenan ba. Sai mai ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai a saka shi a nan a gaban Allah ɗin. Allah bai taɓa yarda da wani annabi ka jingina shi da shi ba in ba manzon Allah ba. Ka faɗi, tsaya ka ji, ga ma dalili. Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu. Ka ji ko? Annabi Muhammadu. Ka ji ko? Ka ji ko? Ya ji wannan kansa, ka ga na faɗi wannan annaban kun yi shiru. Amma dan ce Annabi Muhammadu. To shi ya jona kansa da shi, ice an faɗe shi a faɗe shi. Kuma da ka faɗe shi kai masa salati. Kaga amma su wannan da ba a yarda ai haka ɗin ba, ko ba kai ba shiru ba ka da zunubi. Shi ko da an faɗa sai ya tsikari gefen zuciyarka sai ka ji kai masa salati. Manzo Allah kenan. To wannan ta sa aka ɗau annabi aka saka shi. Tun daga zamanin Annabi Adam ba a taɓa tahiyar sallah ga wani annabi haka ake subhanallah, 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 haka ya zo cikin Ummu Zubari. Ba wani annabi ta taɓa zama gaban Allah ce attahiyatullahi, wallahi babu shi. Duk annaban Allah sai da ai subhanallah, subhanallah, ya ce Jibrilu mu canja ta wannan subhanallah. An sa shi kiran sallah, an sa shi iqama, kamata ya a gaban mu ka kira shi ya gaida ni in gaida shi, gaisuwar da ya mun da wacce ne masa mu sa ta a gaban mu a tahiyya. In an faɗe ni a tahiyya shi ma in ji an faɗe shi. Ka ce matsayin manzo Allah. Shi sa ka ji na ce baka yi saka bauta Allah ba annabi ba, saboda Allah ya cuɗanya shi a cikin ibada, a ibada aka sa shi. Duk abin da zaka motsa na ibada sai annabi ya ce kaza fa za ka yi, in ba kai kaza ɗin nan bai bi ba. Me yasa yanzu na ce duk Qur'ani ba sallah raka'a biyu? Ai ba dokar sallar ne babu a Qur'ani ba, sai dai ka jajjona ta, ka ɗauko can, ka ɗauko nan, ka jona nan, ka jona nan. In wannan jone jonen ne, ko ni da nake ɗan buji buji ɗin nan ban haddace Qur'ani ba, ai zan jona ma sallah a Qur'ani gaba ɗaya. Duk abin da ake a sallah jona shi zai, amma ba sura guda ɗaya da ta zo ta haɗe shi gaba ki ɗaya, babu. Shi sa to ƴan uwa, wajibi ne musulmi ya tsaya ya tace itan kaɗai irin ƙaunar da zai manzon Allah. Shi annabi magana haɗi su ne daban yake. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine Jibril ya je aljanna, zai shiga aljanna, ita an kulle da la ilaha illallah. Ya kalli wannan kalmar sai da ya karanta 380,000 mukullin ko motsi bai ba. Izo ya ce Durwanu, so nake in shiga aljanna zan ga wani abu. Sai ce to ka shiga man. Sai ce ai na karanta, na ja Allah, na ja sunansa ta ki buɗe. Ya ce je ka, Allah ya baka mukullin. Durwani ka duba girmansa, shine mai tsaron aljanna. Amma ce bai san mukullin ba, shi dan gadi ne, gadi aka bar shi a ƙofa wajen. Jibril zo ya ce ya arhamar rahimina, na je zan shiga aljanna, aiken da kai mun na ja ka, na karance ka ya Ubangiji, na faɗe ka so 380,000 ta ki buɗewa. Allah ce Jibrilu, kai ma baka san mukullin ba? Yace gaskiya ne. Je ka duba tsakiyar ha'un ɗin sunana na ƙarshe, la ilaha, wannan ha'un duba tsakiyarsa. Yana zuwa Allah ya ce duk abin da ka gani a ciki ya girma, karanta shi ne mabuɗin, ni na kulle amma shi zai buɗe. Yana zuwa sai ga an sa Muhammadu Rasulullahi, yana karanta sai ta buɗe. Sai ce to wannan bawan Allah da shi za a yi tafiya a sama da ƙasa, in ji Jibrilu kenan. Yace lalle mutanen ƙasa za su yi ganganci, duk wanda bai gano wannan ba ya asara a gun Allah. Aljanna ma a kulle shine mabuɗinta Allah ya rufe. To har yanzu wannan sata amsa ce yan uwa, ga sata amsa. In ka je aljanna aka baka jannatul kuldi ko jannatul jalali ko jannatul uliya ko jannatul na'imi ko jannatul ma'awa, duk aljannar da aka baka pass, in ka je gundurwa fa ba buɗe ma zai ba, sa zai ce shiga gata nan. To da ka je ka kaiwa mai tsaron ya karɓa ce eh jannatul na'imi ce gata nan, je ka shiga. Ba buɗe ma, shiru zai maka. In an baka mukullin ka buɗe, in ba a baka ba sai ce kaga ka daɗe koma can, wannan ya baka aljanna ya baka mukullin. In ko an baka da ka zo sai ka ce Muhammadun Rasulullahi, sai ta buɗe, sai a ce marhaban bika, marhaban bika, marhaban bika, sai ka samu aljanna. To wannan sata amsa ce, na san ku duk nan yan aljanna ne. To duk wanda ije ga sata amsa nan Allah ya bai Jibrilu.
Jibril ya gaya annabi, shi kuma ya gaya al'ummarsa. Allah ka samu dace. Allah ka samu dace. Duk wanda ya zo nan, Allah ka faranta masa. To duk wanda ya zo nan, Allah ka saka masa da alheri. Duk wanda ya zo nan, Allah ka biya bukatunsa. Wannan kasuwa, Allah ka mata albarka. Allah ka ɗauko da cikin mai albarka. Dukkan abinki Allah ka tsare shi. Allah ka sa an dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah ya ji kan yaya.